Hello everyone, welcome to Jahun English Academy. My name is Sani Yakubu, and today's lesson is about some related English words in Hausa and English. Sannunku dai, maraba da zuwa Jahun English Academy, sunana Sani Yakubu. Darasinmu na yau akan wasu kalmomi ne masu alaƙa da juna cikin harshen Hausa da Turanci. And for your information, I created a WhatsApp group for my YouTube subscribers. So please, if you really want to join that group, kindly contact me on my WhatsApp number above or join the group directly by clicking on the group link in the description page. Sannan albishirinku, na ƙirƙiri dandalin WhatsApp domin mabiyan tashata ta YouTube. Don haka idan kana son shiga cikin wannan dandali, ga lamba ta can ta WhatsApp a sama, sai ka yi min magana ta ciki. Ko kuma kai tsaye ka shiga dandalin ta hanyar danna wannan shuɗin rubutun na cikin fejin bayani. So before we start, like this video, subscribe to our YouTube channel and turn on the notification bell. Thank you very much and here we go. To kafin mu fara, ku danna mana like, ku danna mana subscribe, sannan ku buɗe ƙararrawar sanarwa. Mun gode, madalla, mu je zuwa. Number one, forgiveness, yafiya. Forgiveness, yafiya. A. Forgiveness doesn't mean forgetting. A. Forgiveness does not mean forgetting. B. Yafiya ba tana nufin mantawa ba. B. Yafiya ba tana nufin mancewa ba ko kuma mantawa ba. Two, pity, tausayi. Two, pity, tausayi. A. Her voice is full of pity. A. Her voice is full of pity. B. Muryarta cike take da tausayi. B. Muryarta cike take da tausayi. Three, sympathy, tausayawa. Sympathy, tausayawa. A. I feel no sympathy for the criminal. A. I feel no sympathy for the criminal. B. Ba na tausayawa mai laifin. B. Ba na tausayawa mai laifin. Four, compassion, tausasawa. Compassion, tausasawa. A. She spoke to the patient with compassion. A. She spoke to the patient with compassion. B. Ta yi magana da mara lafiyar ko kuma majinyacin cikin tausasawa. B. Ta yi magana da majinyacin cikin tausasawa. Five, leniency, leniency, sassauci, sassauci. A. The criminal asked for leniency in the court. A. The criminal asked for leniency in the court. B. Mai laifin ya nemi sassauci a kotu. B. Mai laifin ya nemi sassauci a kotun. Six, Clemency, rangwame. Clemency, rangwame. A. His lawyer made an appeal for clemency. A. His lawyer made an appeal for clemency. B. Lauyansa ya ɗaukaka ƙara domin samun rangwame. B. Lauyansa ya ɗaukaka ƙara domin samun rangwame. 7. Mercy, rahama. Mercy, rahama. A. May Allah have mercy on us. A. May Allah have mercy on us. B. Allah ya yi mana rahama. B. Allah ya yi mana rahama. So this is the end of today's lesson, and if you haven't subscribed to my YouTube channel yet, kindly subscribe, like and share with your family and friends. It is very important. And don't forget to join the group through the group link I share in the description page. Nan shi ne ƙarshen darasinmu na yau. Idan har yanzu ba ku danna mana subscribe ba, ku danna mana subscribe, ku yi mana like, sannan kuma ku buɗe ƙararrawar sanarwa, sannan ku tura zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Hakan yana da matuƙar muhimmanci. Sannan kada ku manta ku shiga cikin group ɗin namu ta hanyar yin amfani da wannan link ɗin da na saka a cikin fejin bayani, ko kuma ku yi mani magana ta wannan lambar tawa ta WhatsApp wacce take a sama domin saka ku a cikin wannan group ɗin.